Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bakan Gizo na marubuciya Hadiza D. Auta, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Jiki ba kuzari anti ta ja ƙafafunta ta isa inda Nafef ɗin ke jiranta. Ba tare da ta ce da Zuwaira Kanzu ba ta shiga suka bar unguwar. Zuwaira sai ƙara rungume yaron take a jikinta, zuciyarta cike da jin daɗin abin da ta yi wa Nazir. Ko ba komai dai ta tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Don ko ba shakka sai ya ji tsoron ƙara zuwa kusa da su, balle ya ƙara kawo musu wani iya shegen. Anti dai sai kallonta take zuciyarta cike da jin haushin abin da ta sa aka yi wa Nazir. Har suka kai asibitin ba wanda ya tanka ma wani. Ko da suka je ɗakin da Amra take suka yi sa'a idonta biyu, sai dai har lokacin bata daina kukan zuci da tunanin ina za ta ga yaronta ba. Ko da suka shigo idanuwanta a kansu farin ciki ya mamaye zuciyarta saboda ganin yaron da ta yi rungume da Zuwaira. Cike da murna ta yi ƙoƙarin tashi zaune tana zura hannu da nufin a bata shi. Ba musu Zuwaira ta miƙa mata shi, zuciyarta cike da tausayin ‘yar tata. Yaro kam kamar ya san hannun mamar shi ya canyar kuka tare da zura hannu a baki yana tsotso. Amra ta ƙura masa kallo zuciyarta cike da jin daɗin ganin shi. Anti ta saurin faɗin ki bashi nonon shi ya sha mana. Amra ta ji kunyar yadda za ta fito. Ganin yanayinta ya sa Zuwaira zuwa ta ɗaga mata riga ta ƙasa ta saita mata yaron yadda za ta ji daɗin shayar da shi. Ai ko yaron yana ji a bakin shi ya karɓe da sauri ya fara tsotsa. Amra ta rintse ido tare da cije leɓe, anti tana ‘yar dariya ta ce ban da raki fa Amratu. Amra ta yi ɗan murmushi sannan ta kai kallonta ga yaron ta ce wallahi anti da ƙarfi yake sha fa. Zuwaira ta yi saurin faɗin ai uwa ta fi ƙarfin wasa, ke ma yanzu za ki gano ina da daraja a wurinki. Don ko ba komai yanzu kin ɗanɗana zafin naƙuda, kin san wahalar haihuwa. Ya zamar miki izina a kan ki yi min biyayya ki rabu da wannan tsinannen mijin naki. Ko ki saɓa min ki ci gaba da zama tare da la'antar Ubangiji. Don wallahi wannan karan ba uban da ya isa ya maida ki gidan shi matuƙar ina numfashi. Amra ta kai kallonta ga anti idonta cike da hawaye. Anti ta yi mata alama da ido akan kada ta yi kuka. Amra kam duk da ƙoƙarinta na son ta shanye kukan amma ta kasa. Sai da hawayen suka gangaro saman fuskarta. Ta yi saurin saka hannu ta share saboda shigowar likita. Malam na biye da shi a baya. Don tun fitarsa asibitin ya shigo shi kuma. Yana tare da Amra har ta farka, da kanshi ya haɗa mata tea mai zafi ya bata. Sannan likitan ya shigo da takardar magungunan da za a siyo. Nata da na jaririnta. Don bai sanar da shi abin da yake faruwa ba. Amma malam ya jiyo labarin ga wasu maƙotan gadonta. Suna zancen wai an sace yaron. Lokacin tana bacci bata farka ba, a cikin kwakwanto ya tambaye su wane yaro aka sace, a take wannan matar da ta ga Nazir ta yi masa bayanin duk abin da yake faruwa. Shi ya sa ran shi ya ƙara ɓaci, kai tsaye yanke wa zuciyar shi rabuwa da Amra ya fiye masa alkhairi. Musamman da ya tuno kalaman da Jamila ta yi masa a asibitin tun lokacin da Amra take laulayin ciki, ma'ana dai ranar da ta haɗu da wani malam zai fito. Ranar da ta haɗu da wani malam ɗin zai fito a ɗakin. Bayan ko minti 2 ba ta yi da rabuwa da malam ɗin ba wanda ta kasa haƙuri sai da ta yi masa wanka da jirwaye a kan lamarin a ranar, inda take cewa a gaskiya yaya sai ka dage da addu'a saboda ni dai ina ganin kamar akwai wani ƙulli a cikin aurenku wanda kwance shi a tsakaninku sai in ka jajirce da addu'a. Cikin sanyin jiki ya je ya siyo maganin, zai shigo cikin ɗakin haɗu da likitan, shi ma zai zo ya ƙara duba Amra, sai gashi sun tarar da Zuwaira da Anti a asibitin sun dawo. Idon shi akan Amra da take baiwa yaron nono. Ganin yaron ya sa ya ji gaban shi ya faɗi amma ya waske ya duƙa yana gaishe da su antin. Tana ƙoƙarin amsa masa ne Zuwaira ta yi masa wani kallo sannan ta ce, inda mutuwa ta yi shi kenan kai ba ka da asara, a ce tun jiya yarinya tana asibiti amma sai yanzu ka ga damar zuwa. Amra ta yi saurin faɗin tun ɗazun fa yana asibitin nan mama. Ya daɗe da zuwa har tea ya bani na sha. Zuwaira cikin fushi ta ce, kamfanin madara ya baki kika shanye ba tea ba. Wallahi kika sake jin ina magana da shi kika saka baki sai na ci miki mutunci. Malam Nura ya sunkuyar da kai ya ce a yi haƙuri, na yi ta neman ta a waya tun jiya tana ringing ba a ɗauka ba. Sai yau da safe Abbati ya ɗauka yake sanar da ni, kuma yake sanar da ni kuna asibiti.
Anti ta saurin faɗin, ka yi haƙuri, an yi maka laifi. Ni ma na ruɗe da zan zo jiyan ban kira ka na sanar da kai ba sai bayan ta sauka. Da na koma na yi ta neman wayarka a kashe. Ya ce ba komai ai tunda ta sauka lafiya. Anti ta amso yaron wurin Amra ta miƙa masa, ya saka hannu ya karɓa, zuciyarsa sai faɗuwa take yi saboda shakkun da yake yi akan ɗan shi ne ko kuwa na ɗaya daga cikin mazajen da ta aura ne. Ba tare da ya ba da ƙofar da za a gano abin da ke zuciyar shi ba, ya yi wa yaron huɗuba da sunan Abubakar sannan ya miƙa wa Anti shi. Ya sanar da ita sunan da ya sa wa yaron sannan ya miƙa mata ledar magungunan da ya siyo musu. Cikin rashin walwala ya ce da su zai je ya dawo. Har ya kai ƙofa likitan da ke tsaye yana karantar yanayinsu duka ya ce da shi, da ka jira an sallame ku ku tafi gabaki ɗaya, sai dai don Allah a kula da lafiyarta sosai. Malam ya dawo yana dariyar yaƙe ya ce alhamdulillah, fatanmu kenan. Allah ya ba ta lafiya. Sannan aka sallame su suka tattaro komai nasu suka yo gida, inda likitan da kanshi ya ɗauko su da motar shi. Ya kai su har gida sannan ya juyo. Zuciyar shi cike da tunanin wannan ruguntsumi na wannan ahali. Bayan dawowarsu gidan su Amra, Malam ya sallama da su ya gida da nufin zai je ya dawo. Anti ta je ta ɗaura wa Amra ruwan zafi ta yi wanka aka yi wa jariri. Sannan suka fara tarban maƙotan da suke shigowa yi musu barka da arziki. Har dare anti tana gidan sannan mijinta ya zo ya ɗauke ta bayan ya ga yaron. Malam ya aiko da kayan jarirai kala 5, na Amra kala 3 tare da sauran abin buƙata na mai jego da sabon jaririnta. Zuwaira ta karɓa a wulaƙance tare da habaice-habaice tana tsinewa auren talaka irin malam. Amra dai kallo ne nata amma zuciyarta cike take da sake-saken makomar wannan yaron da har lokacin dukansu ba su san takamaimai wane ne uban shi ba. Tsakanin Malam Nura da shi Nazir ɗin mai iƙirarin kiran cewa ɗan shi ne. Kwana 3 da haihuwar ne sai ga wannan wanda ya taimaka wa Nazir lokacin da aka bibbige shi. Ya zo da kaya himili guda ya ce a baiwa Amra da yaron shi, sannan a sanar da su sunan yaron shi Umar. Ai ko Zuwaira ta taso masa da ruwan bala'i tana ƙoƙarin dukan mutumin har sai da aka shiga tsakaninsu. Amra kam kuka ne kawai nata don izuwa lokacin ta kai ƙololuwar gajiya da wannan badakalar. Cikin fushi ta ɗauko yaron za ta fita, aka tambaye ta ina za ta je, tana kuka gwanin ban tausayi ta ce, wallahi na gaji, ni kam gidan marayu zan kai yaron kowa ya huta. Duk mai so ya je ya karɓo, ba zan iya da wannan tashin hankalin ba. Da ƙyar aka karɓe yaron a hannunta sai gunjin kuka take yi. Ɗan saƙon dai ana tsaka da lallashin Amra ya silale ya bar kayan a nan. Ko da aka samu Amra ta sauko ba a gan shi ba, ya yi tafiyar shi. Dole aka shigo da kayan gidan sannan mutane suka watse. Kowa da tsegumin da ke cin zuciyar shi. Malam kam da ke tsaye yana kallon abin da ke faruwa. Cike da ƙunar rai ya fasa shiga gidan ya koma gida zuciyar shi kamar ta fashe saboda baƙin cikin da ke cikinta. A matsayin shi na malami a ce wai wani yana tarayya da matar shi a waje kuma don tsabar rainin hankali ya fito fili ya nuna cewa shi ne ya yi mata cikin a bashi ɗan shi. Lallai an zo masa da rainin hankali da yawa, musamman ma da ita Amra take nuna cewa ba ta da masaniya a kan faruwar komai. Kai tsaye ya yanke shawarar kawai ya bi ra'ayin zuciyar shi, ya sawwaƙe mata kawai ya huta da takaici. Ana cikin wannan yanayin ne har satin haihuwa ya zagayo. Ranar suna aka raɗa wa yaro suna Abubakar, saboda a bi zaɓin malam ba wai don Zuwaira ta so sunan ba. Dan dai kawai suna ganin shi ne da ɗan shi tunda sunan ya zaɓa dole a bi. Amma inda kansu ya ƙara ɗaurewa bayan ƙaton ragon malam sai ga sa da rago daga hannun Nazir. Abin ya zamo tsegumi cikin mutanen da ke gidan da unguwar duka. Labari ya watsu ko'ina Amra ba a san uban cikinta ba har dangin babansu Amra. Sai da suka shigo cikin lamarin don saboda abin yana so ya shalle tunanin kowa. Dole aka ba da shawarar a yanka duka saboda ba a san ta inda rana za ta faɗi ba a kan wannan badakalar. Kwana ɗaya da suna dangin baban Amra suka shirya zaman mitin gidan Zuwaira da nufin a ji shin menene mafarin wannan rikici. Gida ya haɗu da babannin Amra da Malam da anti da mijinta haka ma da wani baban Malam na ‘yan uwa da ya yi masa waliccin aure. Suna cikin tattauna abubuwan ne sai ga sallamar wani ɗan sanda a ƙofar gida. Da gudu Abba ya shigo hankali a tashe yake sanar da su.
Dukansu suka yi ƙofar gida, ɗan sandan ya miƙa wa wani yayan baban Amra hannu. Suka gaisa, sannan ya zura hannu a aljihu ya ɗauko wata takarda ya miƙa masa. Tare da yi musu bayanin cewa takardar sammaci ce daga kotu. Ana neman Zuwaira saboda Nazir ya yi ƙararta a kan ta ba shi matar shi da ɗan shi. Waiwaye adon tafiya. Wani matashi ɗan saurayi ne wanda a kwatance zai kai shekara 15. Na hango ɗakin shi tun da sassafe sai shirin zuwa makaranta yake yi. A cikin wasu yunifom ɗin shi da duba ɗaya za ka gano ba ƙaramin mai tsafta ba ne saboda kayan shi sun sha karin guga har wani ƙyalli suke yi. Bayan ya ƙara shiryawa ne tsaf ya ɗauko ƙatuwar jakar shi ya rataya a kafaɗa tare da fiddo wani ɗan ƙaramin mashaci ya ƙara shato sumar kanshi da ita ma kanta ta sha mai har wani ƙyalli take yi. Kai tsaye ya fito ɗan ƙaramin ɗakin shi tare da rufo shi har ya kai bakin ƙofar gida zai fita. Ya jiyo sautin wata mata da ke zaune gindin murhu tana dama ƙullun koko ta ce, "Yau ma tafiya za ka yi ba tare da ka jira ƙanwarka ba?" Ya waigo ranshi a ɓace ya ce, "Haba inna, kin fa san Jamila baƙar nawa ganda ce da ita, haka kawai ta sa mutum ya yi latti a dake shi a banza." Ya ƙare magana cikin haɗe fuska. Mahaifiyar shi wadda na ji ya kira da suna Inna ta ƙura masa kallo cike da takaici ta ce, "Ai in ba ka jira ta a nan ba sai ka je inda kai ne za ka jira har ma a saka ka aikin da zai janyo maka lattin." Nazir ran shi a ɓace ya kalli ƙanwar shi da ba za ta wuce shekara 6 ba da ke ta cin ɗumamen tuwonta ya ce, "Wallahi kika yarda na isa gidansu Amra ba ki shirya ba, ni ba jiran ki zan yi ba don ma ki sani." Yana ƙare faɗar maganar ya tasa kanshi zai fita. Baban shi ya fita daga ɗakin shi ya ce, "Saboda saurin ka je gidan Malam Bukar, yau har kuɗin taron ka manta kenan." Ya ƙare magana yana ‘yar dariya sannan ya kalli Jamila da ke ta zuba lomar tuwonta ya ce, "Ke kuma ki yi sauri ki ƙarasa kar ku je ku yi latti." Jamila ta miƙe tsam ta wanko hannunta ta ce, "Na ma ƙoshi ai." Innar tasu ta tsiyaya mata kunu a wata gora ta miƙa mata. Baban ya ba su kuɗin taron su kasancewar Nazir ne ya fara karɓar kuɗin. Ana ba shi ya ce da su ya wuce, suka bi shi da addu'ar a dawo lafiya. Jamila kam sai da ta tsaya saka socks da sandal ɗinta sannan ta rataye jakarta ta bi shi da gudunta. Ko da ta fito har ya shige gidan su Amra. Da sallamar shi a baki ya shiga gidan inda ya tarar da lokacin ma aka ƙare yi wa Amra wanka. Ta fito da gudu zuwa ɗakin mamarta tana yarfa hannu. Nazir ya kalle ta. Yana ‘yar dariya ya ce, "Lallai ma to ki yi sauri dai kada mu yi latti yarinya." Sai ga Zuwaira ta fito daga bayi tana ajiye bokiti ta ce, "A'a Nazir, har an fito, to bari in yi sauri in ƙarasa shirya ta sai ku tafi." Ya ɗan sosa kanshi ya ce, "Ba damuwa mama, ina kwana?" Tana amsa masa ta shige ɗakinta da sauri tana shirya Amra. Sai dai Zuwaira daga can cikin ɗakin ta ce da shi, "Don Allah Nazir, zubar min da sharar nan kafin in ƙarasa shirya ta." Ai ko ya ajiye jakar shi ya sungumi sharar ya je zubarwa ne sai ga Jamila ta fito daga gidansu tana hango shi yana zubar da shara. Ta rufe bakinta tana dariya, ya yi kamar bai ganta ba. Ya dawo ya ajiye abin sharar yana kakkaɓe jikin shi da wani ƙaramin hankacif ɗin da ke hannun shi. Ta shigo gidan da sallamarta ta tsaya a tsakar gida tana jiran Amra ta fito su wuce. Sai ga Amra ta fito ɗakinsu da hijab a hannunta tana saka sandal ɗinta da sauri sai rawar jiki take yi. Nazir ya kalle ta ya yi dariya ya ce, "Ki yi a hankali fa kar ki je ki faɗi, kawo hijabin in saka miki." Ta miƙa masa bayan ta ƙara saka sandal ɗin yana cikin saka mata tana ‘yar dariya. Sannan Zuwaira ta fito da jakarta ta miƙa masa tare da kular abincin Amra duka. Idonta ya kai kan Jamila da ke rakuɓe jikin gini tana kallon su. Tana ‘yar dariya ta ce, "A'a ɗiyar inna an fito?" Ta ce, "I, ina kwana?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Ta ƙarasa magana da kallon Nazir ta ce, "Yau ma dai kam Amra ba ta da kuɗin tara. Ga dai abincinta nan sai ta ci in an tashi break." Nazir ya riƙo hannun Amra ya ce, "Ba komai ai sai in ba ta nawa, zo mu je kar mu yi latti. Mun tafi sai mun dawo." Zuwaira ta bi su tana yi musu Allah ya tsare hanya har ƙofar gida. Sannan ta jiyo tana ‘yar dariya ta ce, "Ai tun da kana ba ta, ni nawa sun huta sai in ƙara a adashina da nake zubawa ɗan kullum." Nazir kam goye yake da tashi jakar a baya sannan ya riƙo kular Amra da hannu ɗaya. Ya riƙe hannunta da ɗayan hannun suna tafiya.
Jamila tana biye da su a baya, sai sun yi mata nisa take biyo su da gudu tana faɗin, "Don Allah yaya Nazir, ku jira ni." Nazir ya juyo ya maka mata wata ƙatuwar harara ya ce, "Idan ba za ki yi sauri ba wallahi ba za mu jira ki ba, raguwa kawai. Sai shegen son jikin tsiya, amma in wajen cin abinci ne lomar ki ta fi ta kowa auki." Amra ta jiyo tana yi mata dariya, haka suke tafiya har suka kai makarantar. Kasancewar ba wata tazara ce da su sosai ba. Dan da sun fito kwararon gidansu titi kawai za su tsallake sai makarantar. Sai masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.